Labaran za a ji cewa mayaƙan ISWAP sun ɗauki alhakin hare-haren da aka kai a arewa maso gabashin Najeriya wanda ya laƙume rayuka da dama. Gwamnatin Burkina Faso ta zargi Ivory Coast da baiwa masu shirya mata maƙarƙashiya mafaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shirin janye tallafin abincin da take bawa yara sama da 600,000 a ƙasar Habasha. Gwamnatin Faransa ta ware euro biliyan 3 domin sake gina yankunan da guguwa ta tagayyara. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayaƙan ISWAP sun ɗauki alhakin hare-haren da aka kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya kashe mutane da dama a 'yan kwanakin nan, lamarin da ke ƙara zama barazana ga tsaron ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin ganawa da shugabannin tsaron ƙasar domin tattaunawa kan matsalolin da suka haifar da kashe-kashen mutane ba ji ba gani, musamman a jihohin Filato da Benue. A jiya Litinin ne shugaban ya koma gida bayan balaguran makonni 2 ko kuma sama da makonni 2 da ya yi a birnin Paris na ƙasar Faransa. Kuma tun daga lokacin da ya wannan tafiya a ranar 2 ga Afrilu, sama da mutum 120 ne masu ɗauke da makamai suka kashe a sassan ƙasar. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa sojoji sun samu nasarar kuɓutar da mutane shida daga hannun mayaƙan Boko Haram a ƙauyen Kable. Ƙasar ta fitar ta ce mayaƙan sun yi garkuwa da mutanen ne bayan wani hatsarin yankin, abin da ya haifar da fargaba ga mazaunin. Gabanin taron cika shekaru 50 da kafuwar ƙungiyar ECOWAS, shugaban Ghana John Dramani Mahama ya gayyaci shugabannin ƙungiyar ƙasashen AES domin halartar taron na birnin Accra. Wannan ana ganin na daga cikin matakin karkato da hankalin ƙasashen na Burkina Faso, Mali da kuma Nijar, yayin da suka tabbatar da ficewarsu daga ECOWAS ɗin a watan Janairun da ya gabata. Gwamnatin Burkina Faso ta zargi makwabciyarta Ivory Coast da baiwa masu shirya mata wato makarkashiya mafaka. Ta cikin wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin ɗin ƙasar, ministan tsaron Burkina Faso Muhammadu Sana ya ce gwamnati ta bankaɗo wani shirin tarwatsa ƙasar da baiwa wato bai yi nasara ba, wanda aka tsara yi ranar 16 ga wannan wata na Afrilu. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa za ta janye tallafin da take baiwa mata da ƙananan yara 650,000 waɗanda ke fama da matsalar ƙarancin abinci a ƙasar Habasha saboda rashin wadatar kuɗaɗen gudanar da ayyukanta da ta ci karo da shi. 'Yan tawayen RSF a ƙasar Sudan sun kai wani mummunan hari birnin Alfashir da ke yammacin Darfur, abin da ya ajalin sama da mutane 30. Sama da shekara guda kenan da RSF ke fafutukar mallakar ikon Alfashir, wanda tazarar kilomita 800 ne tsakaninsa da kudu maso yammacin Khartoum. Ƙungiyoyin agaji sun yi kiyasin cewa Alfashir na ɗauke da mutum sama da miliyan 1, ciki har da dubun dubatar 'yan gudun hijira da yaƙi ya ɗaiɗaita. 'Yan sanda a Tunusiya sun tsare wani fitaccen lauya mai suna Ahmad Suwab, wanda ya kasance yana sukar gwamnatin ƙasar, abin da ya janyo hankalin ƙungiyoyin da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam. Gwamman masu fafutuka ne suka fito wato suka fitar dango akan tituna suna rera waƙoƙin nuna adawa da yadda gwamnatin Kais Sa'id ke cin zarafi da kuma garƙame masu adawa da gwamnati, suna mai cewa babu 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Wani harin sama da Isra'ila ta kai babban birnin Libanon ya kashe kwamandan ƙungiyar Jama'a al-Islamiyya yau Talata, kamar yadda ƙungiyar ta tabbatar kafin mahukuntan Isra'ila su fitar da sanarwa. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa harinta ya kashe Hussein Atawi a Beirut, wanda take zargi yana da alaƙa da Hamas. Tun daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila ta ci gaba da kai haranta a yankunan Libanon da sunan ƙaddamarwa mayaƙan Hezbollah. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙofa a buɗe take ga shirin tattaunawar kai tsaye da Ukraine. Gwamnatocin ƙasashen na Rasha da Ukraine dai babu wata tattaunawa ko yarjejeniya da suka cimma tun bayan dakatar da yaƙin Rasha a Ukraine. Shugaba Putin, wanda ya bayyana haka a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce zai karɓi duk wata matsaya mai kyawu da za ta tabbatar da zaman lafiya, kuma yana fatan Ukraine za ta bayar da haɗin kai yadda ya kamata. Watanni bayan ibtila'in guguwar da ya auka wa yankin Mayotte mallakar Faransa, shugaba Emmanuel Macron ya ƙaddamar da wani kunshin tallafin euro biliyan 3 domin sake gina yankin da guguwar da ta gayyara. To madalla, labarin kenan a halin yanzu.
Na labaran tattalin arziki da kasuwanci kuma kai tsaye muna tare da Umar Sani, barka da shigowa.
To Shamsiya, a gaishe ki, sannu da ƙoƙari.
To jamu mu ce.
To Shamsiya, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anniti a Najeriya EFCC ta ce ta kama wasu mutum biyu da ake zargin su da hannu wajen batan tiriliyan 1 da biliyan 300 na naira na masu zuba jari ta kamfanin hada-hadar kuɗi na intanet. Kisan muhimmin su da kuɗaɗen iska, kuɗin iska na crypto.
Na crypto.
Ya crypto, kuɗaɗen iska ba.
Ire-iren mutanen da suka yi awon gaba da kuɗin mutane a 'yan kwanakin nan da aka yi ta ƙorafi
sosai ba kuwa, ke dai bari dai tiriliyan 1 da wani abu da biliyan 300.
Mutane da dama wasu suna nan jinin su ya hau.
Sosai ma kuwa. To an ce akwai da dama ma sun nemi halaka kansu saboda wannan abu da ya faru. To kisan kamfanin na CBEX a makon da ya wuce ne lamarin da ya haifar da ɓacin rai har ma da zanga-zanga, saboda a Ibadan kin san har zanga-zanga suka yi.
To ita gwamnati yanzu ina ruwanta da wannan?
Saurara dai.
Kamfani ne ya shigo kai tsaye ya zo ya muku talla kuka tafi.
Kamfanin iska ba yana da rijista aka ce?
Babu rijista, kuma ku ba ku je kun nemi shawarar gwamnati
ba. Kuma a ina za a samun shi, balle ta ina yake hada hadar kuɗaɗen nasa?
Ya yi awon gaba dai da kuɗaɗen mutane.
Shi yasa muka ce kuɗaɗen iska na crypto kenan. To ko da yake EFCC ta bayyana wasu 'yan Najeriya 'yan gida ɗaya su akalla guda huɗu da hannu a lamarin, amma bata gai sunayensu ba. To haka ma an tuhumi wata 'yar Birtaniya da yanzu haka ake gudanar da wato bincike a kanta game da batan wayannan kuɗaɗen.
Sun yi ɓatan dabo dai ba a san inda suka yi ba.
To ina za a gano su kuɗaɗen iska ke ma. To ministan kasuwancin ƙasar Faransa Laurent Saint-Martin zai fara wata ziyara aiki a makonni masu zuwa a tarayyar Najeriya. Zai fara wannan ziyarar ne bayan wasu jerin ganawa da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu a Paris.
Kasan ai jiya shugaban ƙasar ya koma gida bayan sama da makonni 2.
daga Paris bayan ya shafe Makonni 2 a
Tunda tun ranar 2 ga wata ya tafi can, kaga kusan za a ce kwanaki 20 ya ɗiba a can kenan.
Haka. To kamar yadda muka faɗa, zai zo ne domin a tattauna wata sabuwar hulɗa da ta fuskanta, wato ta shafi harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da kuma Faransa.
Wata alaƙa dai ake so a ɗabbaka ta kasuwanci.
Sosai mako, kin san bayan da Faransa ta fuskanci wato kyama daga wasu ƙasashe na yammacin Afirka, wato yanzu tana karkata hankulanta ne da kuma
wanda kana nufin dai waɗanda ta yi wa mulkin mallaka.
Sosai ma kuwa.
Sun ɗan juya mata baya.
To sai take neman karkato harkokinta zuwa tarayyar Najeriya da ke zama babban ƙasa a nahiyar Afirka.
Kuma kasan ita ma ƙasa ce da take da ɗan gwaɓu-gwaɓu na tattalin arziki.
Sosai ma kuwa. To farashin madara da ake samarwa daga dabbobi da kuma karfen zinari sun yi tashin da aka jima ba a ga irinsa ba a kasuwannin duniya. Alal misali a Faransa, wasu alkalima da ministan kiwon ƙasar ya fitar sun ce a watan Fabrairun da ya gabata an siyar da kowane tan guda na madara da dabbobi suke samarwa a euro 500, kwatankwacin naira 900,000 kowane tan na kasuwa. To cikin shekara guda farashin ya ƙaru da kaso 7.8 bisa ɗari, kuma wannan ne karo uku a jere da farashin madarar ke samun tagomashi tun daga shekara ta 2023. To shi ma farashin zinari wato ya tashi sosai a kasuwannin duniya. Bayanai sun nuna cewa ana saida kowace tamma guda a dala 300,000 da wato 3,350, wato ana nufin cewa kenan farashin ya ƙaru da kashi 1 bisa 4 na tsohon farashin Sosai ma kuwa, kenan a tsohon farashin shi da aka gani a watan Janairun wannan shekarar da muke ciki.
da wani abin a kuɗin Najeriya.
To sai dai bayanai sun nuna cewa wato hakan yana da nasaba da cacar baka da kuma rikicin kasuwanci da ke tsakanin Amurka da sauran ƙasashen wato duniya.
China da ita Amurka.
To asusun ba da Lamuni na Duniya FMI shi ma dai yayi hasashen cewa fa wato tattalin arzikin duniya zai kasa sosai da ɗigo biyu da wato kashi 2.8 bisa ɗari, saɓanin ci gaban da aka samu a watan Janairu wannan shekara na kashi 3.3 bisa ɗari.
Wato dai wannan mataki na Trump da zai shafi tattalin
Ya girgiza komai da komai ai. To a taron su da ya a Washington, wato bankin ba da lamuni na duniya ya ce wato rikicin kasuwancin da ke da Amurka tsakanin Amurka da sauran ƙasashen duniya sakamakon wato harajen da Trump ya laftawa kayayyaki da ake shigar su Amurka shi ya yi tasiri sosai wajen raunana tattalin arzikin duniya kuma yake fuskantar koma baya.
To Umar Sani, muna godiya sosai. Yanzu kuma za mu je ga rahotonmu na wannan lokaci, wato babura masu kafa biyu sun zamo hanya mafi sauƙi wajen safarar kayan gona da majinyata da kuma matafiya a yankunan karkara a Najeriya sakamakon rashin hanyoyi masu inganci. Ahmad Alhassan ya duba mana tasirinsu da kuma irin rawar da suke takawa a cikin wannan rahoto.
Wannan shine sauti da ke karaɗe yankunan karkara da sanyin safiya. Nan kuma hanyar ɗasin Hausa kenan da ke ƙaramar hukumar Fufore a jihar Adamawa, inda masu babura kan yi jigilar mutane da kayayyakinsu. Audu Muhammad mai sana'ar acaɓa ne ya shaida mana yadda aikin yake.
Kamar kayan lambu haka, idan tattasai yayi da albasa, to duk inda aka yi da yace muna da bakin ruwa, duk inda lokacin wanda amfanin sa ya ga yayi, zai zo a caɓa zai su ɗauko masa. Za ka iya sa 5, buhu 6 in tattasai ne, amma in albasa ne dai ba zai wuce buhu 3 dan ita tana da nauyi.
Sani Muhammad Yauta ya ce wani lokacin har sai ya kwanta bacci ake buga masa gida domin kai majinyaci wajen neman lafiya daga ilahirin ƙauyukan da ke zagaye da ƙaramar hukumar Fufore.
Ana kiran mu ko irin da daren nan muna cikin gida muna kwance, mace ta tashi haifuwa, ba samu mota ko na pep, sai a zo a gongosa mana ko a buga mana waya mu zo mu ɗauke mu kai ta hankali. Tun lokacin da na fara aikin mashin dai ba wai na juma da aikin ba kam, amma dai yanzu ya kai mata 5 wanda na kai su.
Ko da yake aikin ɗaukan majinyaci dole da rahama rahama, to amma ga manoma sun ce suna gane kuskuren su a hannun 'yan acaɓar saboda ɗaukan hatsi daga gona zuwa gida ko kasuwa, in ji Bello Ahmad.
A'a, ya shafi harkokinmu sosai, gaskiya akwai matsala sosai. To don kuɗi mutum zai kashe, ka noma abu kuɗin ya zo ya ƙare a wajen mai mashin.
A cewar Jamilu Galadiman Ɗasin, ba su da zaɓi face amfani da babura, kasancewar suna fama da matsaloli haɗa da rashin kyan hanya.
Muna fuskantar matsaloli masu yawa game da maganan matsalan hanya da muke samu. Dole ne sai mun yi amfani da mashin mai kafa biyu wurin ɗaukowa kayan amfanin gonan nan, wanda kuma hakan ɗin yakan ƙara wa manomi kashe kuɗi a harkar noma, wanda a da baya da muka sani bai wuce ka biya 200 ba a je a ɗauko maka amfanin gona, wanda shike a yanzu sai ka ba da kusan 1,000 ma kafin a ɗauko maka.
Ko me yasa baburan suka zama hanyar sufuri ga yankunan karkara? Malam Abubakar Umar Ahmad ya ce.
Da mafi akasari kaga sassa na duniya suna amfani da jiragen sama wurin sufuri na kaya da mutane, sannan kuma layin dogo da kuma ta hanyar ruwa da kuma mota. Amma mafi akasari dai mu a Najeriya kwalta yawanci mu daga mota sai mashin, kuma sannan akwai inda motoci ba za su iya shiga ba, kaga shi kuma babur mai taya biyu mashin zai kai ka duk inda za ka. Masu karkara ne in babu tituna a wajaje duk zai shiga. To shi yasa mafi akasari aka fi amfani da shi a nan yankunan namu na ƙasa.
Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da binciko hanyoyin sufuri, a Najeriya 'yan acaɓan ba su daɗe da maye gurbin amalanken shanu ba, wanda ke nuna gibi a harkokin ci gaban ƙasa. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari shiri na gaba.
A yau shirin rayuwata ya yi duba ne akan yawaitar samun mata a harkokin kasuwanci, musamman ma a fannin buɗe shaguna a kasuwanni da kuma unguwanni a arewacin Najeriya, saɓanin yadda aka san mata da saye da sayarwa a cikin gidajensu. Yawaitar buɗe shagunan a iya cewa suna da nasaba ne da wayewar kan zamani da aka samu daga ɓangaren mata da maza, tunda a baya maza ba sa barin mata ko da zuwa kasuwa balle buɗe shago. Dangane da batun mun gayyaci Hajiya Ramatu Isiyaku da ke da shago a kasuwar Ceceniya Central Market da ke Kaduna a Najeriya, wadda ta yi ƙarin haske kan mu'amalarsu da sauran mata a kasuwar, da kuma shugabar mata na kasuwar Central da ke Kaduna, Hajiya Hadiza Abdullatif. Amma kafin nan ga rahoton wakiliyarmu daga Kaduna, Hadiza Suleiman.
Rayuwata.
Gwagwarmayar kasuwanci a kasuwanni ko a cikin gida, mata sun tsunduma ciki ba kama hannun yaro domin su ma a dama da su, saɓanin a baya da aka san mata da siya da siyarwa a cikin gida. A dalilin haka ne muka ji ra'ayin mata masu riƙe da shaguna a kasuwa da cikin layukan unguwa. Malama Aisha Husaini Madaki mai riƙe da shago a cikin kasuwan Central ta faɗa mana nata dalilin.
Abin da ya yi hankali na akan ni dai macen aure ne, ina da mijina, ina da 'ya'yana, yau da gobe sai Allah. Mijin ka ya dogara da kanshi, kai ma ka dogara da kanka, inda za ku haɗu ku taimaka ma rayuwar 'ya'yanku.
A nata ɓangaren Zainab Magaji mai riƙe da shago a cikin layi, ita ma ta bayyana mana dalilin ta.
So muddin zan zuba kuɗi na, ko in ce zan sa dukiya na in siyayya, in siya kaya zan so a siya. To kuma akwai wani sana'an da za ka yi, ko in ce akwai sana'an da za ka yi wanda ya zama dole sai ka fito da shi, al'umma sun gani za su so su siya. Akwai wanda ma bai da niyyar siya, idan ya gani, ko kuma bai da ma shi, idan ya gani zai tuna ya siya.
A Dalilin haka ne muka ji ta bakin shugaba kuma masani a harkar kasuwanci, Alhaji Muhammad Kabir Adam.
Abu ne mai kyau. Mu muna daga cikin shugabanni wanda ya zama na cewa mu da kankin kan mukan ƙara wa mata ƙwarin gwiwa dangane da su shigo kasuwa su tsaya da kansu.
Shi ma a nasa ɓangaren, Abdullahi Usman ya faɗa mana nasa ra'ayin.
Kin ga irin kaman wato sana'a irin na shaguna ko sai da kaya a shago, wato sana'a ne wanda mace za ta iya yi, kuma wani irin abu ne wanda za a iya cewa zamani ne ya kawo haka.
Ita ma Hafsat Ibrahim Ali ta ce wannan ci gaba ne.
Wannan ai ci gaba ne, musamman ma a ɓangaren kasuwanci, saboda da ai ana tunanin maza ne ke kasuwanci, to yanzu su ma matan sun fito sun ce za a yi kafaɗa da kafaɗa. Ci gaba ne. Zaki ga akwai wanda zai so cewa in yana jin nauyin matar shi ta je ta yi ciniki tsakaninta da namiji, to ga sauƙi ya samu, mata ma suna yi, kuma shine zai sa arewan ta da martabarta.
To, Hausawa dai na cewa ba rago a harkar nema. Mata dai a zaƙe damtse wajen nema domin rufawa kai asiri.
RFI.
An gaida wakiliyarmu ta Kaduna Hadiza Suleiman da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar wakiliyar tamu da Hajiya Ramatu Isiyaku da ke da shago a kasuwar Ceceniya Central Market da ke jihar Kaduna a Najeriya.
To shi kasuwanci abin da ya kunsa hankuri, sai ka yi hankuri zaka iya kasuwanci, idan baka yi hankuri ba zaka iya ba. Kwastoma zai iya zuwa maka siya zai yi, ya zo ya taya ya siya. Wani kuma zai iya zuwa ya taya ko ba siya zai bai tafi. Amma an kai hankuri in Allah kana da rabo sai ka ga an dace.
To yaushe ne kika fara wannan kasuwancin naki kuma da yaya kika fara shi?
Wannan kasuwanci yanzu na fara shi shekara 27 kenan. Na fara shi ne da kayan da na tara zan yi kayan aure, na buɗe kawai na buɗe shago sai na fara kasuwanci.
Wani ƙalubale kuke fuskanta a matsayin ku na mata masu riƙe da sana'ar shago?
To kalubalen da muke fuskanta yanzu shine cewa rayuwa ya tsada. Kasuwanci yanzu sai wanda ya shekaru da yawa yana yi zai iya tsaya kasuwanci. Za ki ga wani ya fara kasuwanci shekara 1, shekara 2, kasuwa ta ƙare, ba jari ba kuɗi. Saboda yanzu abubuwa sun yi tsada. Idan kana da 500,000 ka fara business da shi, yanzu ko miliyan ka fara da shi ba za ka iya ba, saboda kafin ka ajiye kayan miliyan a shago ma yanzu sai ga kaman babu komi a shago. Kaya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, amma dai mutum ya hankuri komi zai zo ya kyau.
To yaya mu'amalarki yake da 'yan uwanki mata masu riƙe da shago, kamar a ce makwabtanki haka?
To ai shi kasuwa abin da ya kunsa shine cewa kana yi ina yi, kowa rabon shi zai ci. Ko da makoci ne yazo yana sayar da kayan da kake sayar ba ruwanka da shi, kai dai kawai kasuwa ce ta kowa. Balantana kasuwa idan ka zo mutane jama'a ke shigowa da yawa, wanne ya siya wanne ya siya, sai inda mutum Allah ya ce rabon shi ne sannan zai shigo ya siya.
Wani irin shawara ne zaki ba wa mata domin tashi su ma su ga sun kama sana'a, ko kuma in ce su shigo irin wannan kama sana'a naku na shaguna?
Sana'a gaskiya yana da amfani sosai. Ni da sana'a na yanzu da kike gani na tara gidaje, na je Saudiya, na hau mota kala kala, amma rayuwa ce za ta iya zuwa ta kasance kai karan kanka in kaga cewa kullum za ka iya zuwa ka kai mota gareji ko kai wani abu sai ka hankura, saboda rayuwa ta yi tsada yauwa. Amma gaskiya sana'a yana da bala'in amfani, ko da miji zai ɗauko ya baka, ba kamar naka ba wanda kake da shi. Naka wanda kake da shi yana daɗin kashewa ne, ba za ma ka tsaya ma shawara da kowa ba. Namiji ko in zai baka sai ka tsaya kun yi shawara, sai ka mai lissafi. Wannan ko naka ne, wahalan ka ne da ka je kai ka samu, za ka kashe kanka ko ka kashe ma 'ya'yanka.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da shugabar mata na kasuwar Santarar da ke jihar Kaduna a Najeriya, Hajiya Hadiza Abdullatif.
Akwai kasuwancin da shi a shago ake yin shi, ya fi cancanta da shago. Akwai kuma wasu kasuwanci da za a ce za a yi su cikin gida, ila yan ƙanana ƙananan saide-saide ne na kasuwanci na mata. Akwai wanda shi dole sai ka kai shago din. In ka zo kasuwan ka kasa a kasuwa, masu nema a cikin kasuwa suka zo kasuwa za su samu sai su siya. Shi kamar yanzu kasuwancin nan da ake yin su a cikin kasuwa, ba za a iya yin su a gida ba ne. A'a, su ma ana yin su a gida. To amma abin da ya sa mafi yawa yanzu fitowan ta yawa a cikin kasuwa ba wani abu ba ne ba, shine yanayin da cin bashi. Kana son a gidan ma ka zauna ka saide saidan ka, to amma in aka zo aka ɗauka ba za a biya ba wani ƙarshen shekara, wani ma sai ka daɗe ma mutum baka ga ya kawo maka kuɗin ka ba. To shi ya sanya sai ka ga ka fito kasuwa, in ka zo kasuwa ka buɗe shago, kaga dole kai ka san zaka biya kuɗin shago, kuma sannan duk wanda zai zo ya sai kaya gurin ka sai ya baka kuɗi a hannu, sannan sai ya sai kayan ka ya kama hanya ya tafi. Ba zai zo ya ce ya zo shago zai ɗauki bashi ba.
Shin ba ku ganin wani ƙalubale kasancewar maza ne aka sani da irin wannan tsarin kasuwancin?
Akwai ƙalubale sosai kuwa.
Kafin a ce su kansu mazajen da kuma al'umma su accepting mata cikin kasuwa, an sha gwagwarmaya gaskiya. Saboda za ki ga mu masu zuwa kasuwa mu kasa kayan mu a kasuwa, mu buɗe shaguna, ganin mu ake yan bariki, ba a tunanin cewa muna da mutuncin mu, muna da auren mu, muna da 'ya'yan mu. So wasu mutanen ma za ki ga yanda ake yada maka magana.
Ya za ki iya kwatanta mana yawan mata a cikin wannan harkar?
Kai, kwatantawa gaskiya abu ne mai wuya, saboda yanzu idan kika shiga kasuwa, akasari ma matan ne za ki gansu sosai a cikin kasuwa. Kowa tana da abun kasawa a kasuwa da za ta saida, kuma abubuwa masu mahimmanci. Kamar ni yanzu kin ga ina saida kayan kicin ne sosai. Yawanci kika shigo kasuwa, in kayan dai kicin kike so, zaki ga mata ke saidawa. A'a, laces suke so, zaki ga mata ne suke saidawa. Zaki ga cewa mata cikin kashi 100, sai mu ce to kashi 70 mata ne.